Fitacciyar jarumar TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya ta maka hukumar Hisba da alƙalin kotun kwana huɗu tare da kwamishinan 'yan sanda da alƙalin alƙalai na jihar Kano da kuma asibitin Dawanau a gaban babbar kotun tarayya. Kamar yadda kuke gani, wanda ya samu wannan rahoton ne daga shafin Rahama Radio wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar Facebook. To sai dai a yau ne aka tashi da wani ɓullar rahoto wanda a cikin wani guntun bidiyo aka ji shugaban hukumar Hisba na jihar Kano wato Sheikh Aminu Daurawa, wanda a cikin jawabin nasa ya ce ya ajiye aikinsa. Lamarin da ya tada hazo. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar Facebook cewar ya ajiye aikin hukumar Hisba biyo bayan wasu kalamai da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya yi. Shi dai fitaccen malamin addinin Musulunci a Kano wato Sheikh Aminu Daurawa ya yi murabus daga muƙaminsa na shugaban hukumar Hisba a jihar. Murabus ɗin malamin na zuwa ne kwana guda bayan gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa kan salon da hukumar Hisba ke bi wajen yaƙi da masu aikata baɗala a jihar. A wani bidiyo mai tsawon ƙasa da minti 3 da Sheikh Daurawa ya wallafa a shafinsa na Facebook, malamin ya bayyana cewa kalaman gwamnan sun kashe masa gwiwa, kuma don haka ya ajiye muƙaminsa na jagora a hukumar ta Hisba. Daurawa ya ce, mun yi iya ƙoƙarinmu domin yin abin da ya kamata, to amma ina baiwa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi a maganganuna da na faɗa, kuma ina roƙon ya yi mini afuwa. Na sauka daga wannan muƙami da ya bani na shugabancin hukumar Hisba. A 'yan kwanakin da suka gabata ne Hisba ta kama shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya bisa zargin aikata baɗala a jihar Kano, lamarin da hukumar ta ce ke lalata tarbiyyar yara. Hukumar ta kuma aika ta zuwa kotu, wadda kuma ta tura ta gidan gyaran hali. Bayan an aika ta gidan gyaran hali ne kuma aka wayi gari da labarin sakinta daga kurkuku, abin da ya yi ta tayar da ƙura a tsakanin al'ummar jihar, inda wasu ke ganin da hannun gwamnati a sakin nata, zargin da gwamnati ta musanta. A yanzu dai Murja Kunya na asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa bisa umarnin kotu domin gwada lafiyar ƙwaƙwalwarta. Kotun ta ce 'yar TikTok ɗin za ta yi wata 3 a can gidan mahaukata. To sai dai ana ta ɓangaren gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf da yake jawabi a wani taro da ya yi da limaman Kano a gidan gwamnatin jihar, ya ce sai hukumar Hisba ta buge da aikata wasu abubuwa da ba su dace ba. Gwamnan ya ce ya ga wani bidiyo da ya tayar masa da hankali na yadda ma'aikatan hukumar ke kama waɗanda suke zargi da aikata laifi. A cewar gwamnan, wanda ya bayyana cewa na ga wani bidiyo inda ma'aikatan hukumar suka je wurin wasu matasa da ake zargi da aikata laifi, amma yadda aka ɗebo su ana dukan su da gora, suna gudu ana bin su da gora, ana taɗa kafafunsu, ana ɗebo su kamar awaki a jefa su cikin mota. Allah ya kiyaye, in ƙashin bayan wani ya karye ya gama yawo har abada, a cewar gwamnan jihar Kano Abba, wanda ya ce wannan babban kuskure ne ka rungumi matashiya ko matashi ka jefa shi kamar akuya cikin mota, wannan sam bai daidai ba ne. Na ga wani bidiyo inda aka je ɗakunan ɗaliban jami'ar Bayero, har ɗakunan su ana duka, ana rungumo su, ana jefa su cikin mota. Haƙiƙa wannan batu akwai gyara. Gwamnan ya ƙara da cewa dole ne hukumar ta sake salo da dabarunta na yaƙi da baɗala a jihar Kano, saboda a cewarsa an saka hukumar Hisba ne don ta yi wa addinin Musulunci hidima, amma idan ta bi wannan hanya ba za a samu gyaran da ake so ba, domin waɗanda ake ƙoƙarin su gyaran sai su kangare. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ka ciyar da jihar Kano gaba, ka ba mu shugabanni da jagorori na gari. Amin summa amin.